Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Garba, mai ɗauke da shirin Duniyar Mu a Yau daga wannan tasha mai tarin albarka da kuma lambobin yabo da dama, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Shirin Duniyar Mu a Yau na ɗauke da shirin jaridun duniya wanda za mu saurara nan da minti kaɗan daga bakin ɗaya daga cikin abokan aiki na, kamar yadda ta saba kawo mana kullum, wato Hajizatu Isa. Baya ga hakan kuma muna ɗauke da Sirrin Gida wanda za mu saurara insha Allah daga bakin ita ma abokiyar aiki ta, wato Maimuna Abdullahi. Masu kallo, nan da minti kaɗan lambar mu ta WhatsApp za ta bayyana akwatin talabijin ɗinku. Kuma da kuke gida ban bar ku a baya ba, za ku iya turo mana albarkacin bakin ku game da abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan rana. Ina yi wa ɗaukacin al'umma musulmi, musamman masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka da wayewan gari. Baya ga hakan, ina mai tunatar da ku cewar akwai shafukanmu daban-daban, Instagram, Twitter, sannan ga Facebook, shafin da za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye da sunan Hausa Bakwai, kuma kuna iya turo mana sakonnin ku a rubuce. Insha Allah za mu karanta su kai tsaye kamar yadda muka saba ko da yaushe. Zan gabatar da kowanne daga cikin abokan aikin nawa tare da faɗa mana yadda ya tashi a daidai wannan safiya. Zan fara daga kan Maimuna Abdullahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, Abdulaziz Garba. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ni dai abin da na kwana da shi kuma na tashi da shi wani abin al'ajabi ne da na gani jiya a TV na wato mutane suna so su yi kuɗi ƙarfi da yaji. Wato suna so su yi kuɗi da ba su jira na Allah ko kuma ba za su tashi su nema ba, suna neman wato su da na ga wani ya sai ya ɗauki wato ya sate 'yar uwarsa ya mai shekaru 4, a gaskiya ya yanka ta, wato ya ɗauke wato wasu gaɓoɓin jikinta don amfani da su. Gaskiya abin ya matuƙan ɓata wato tamin da hankali tun jiya daren da na gani. Gaskiya abin ɗin kan ban ji daɗin ɗin ba. Sai dai muna roƙon Allah dai ya shirye mu baki ɗaya.
Ikon Allah. Amin summa amin. To wannan dai Allah dai ya rufa asiri, wannan abin al'ajabi. To sai kuma Mamman Shafi'u, shi kuma bara mu ci dai ya tashi a daidai wannan safiya. Mamman Shafi'u, barka da wayewan gari.
Barka Abdulaziz Garba, barka barka. Gaskiya alhamdulillah na wayi gari cikin ƙoshin lafiya, wato duba da yanayin yadda ibada na azumi ke tafiya, alhamdulillahi azumin tana tafiya lafiya ba tare da wato mun samu wani matsala ba wajen aiwatar da ibadunmu. Don duba da irin wato yanayin da muka ɗauka na bin dokokin da aka gindaya. To alhamdulillah dai azumi tana tafiya lafiya, abin da na tashi da shi kenan wanda nake jin daɗi yau.
Madalla Mamman Shafi'u, masha Allah. To yanzu za mu karkato kan Hajizatu Isa, ita kuma bara mu ji dai ya ta tashi mana a daidai wannan safiya. Hajizatu Isa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Abdulaziz Garba, da fatan ka tashi lafiya. Masu kallo da sauraron mu, ina muku barka da safiyan yau, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Kamar da na faɗa, ni dai yau na tashi cikin ƙoshin lafiya, na cikin farin ciki kasancewa wato na gani tun wannan wato mako a unguwana ina gani kamar yadda mutane wato suke ƙoƙarin wato bin dokar gwamnati na yaƙi da wannan annoba ta COVID-19. A gaskiya ina matuƙar ƙoƙari game da, ina matuƙar wato jin daɗi game da wannan.
Masha Allah. Hajizatu Isa kenan mai ɗauke da sharhin jaridun duniya. Yanzu bara mu saurari kuma ra'ayin ancinmu yadda ta tashi da yayi a daidai wannan safiya. Maimunatu Sadu, assalamu alaikum, barka da wayewan gari.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan kowannen ku mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma masu kallo da sauraro muna gaida ku. A yau dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, amma sai dai ɗan ƙorafi nake so na kawo saboda wato mutane har ila yau dai, ko da yake Hadiza Isa tana cewa akwai mutanen da yanzu haka suke mutunta matakai, amma akwai wasu da har yanzu ba sa mutunta wannan matakan da ake ɗauka. Sabida idan ka je gidan jana'iza, irin mace-macen da ake a cikin kwanakin nan, idan ka je gidan jana'iza za ka je ka samu cewa mutane na ciki a wannan gida. Sa'annan kuma babu wato abin nan na rufe fuska.
Suna nan kuma babu kuma tazara tsakaninsu.
Haka ne.
To ka gani irin wannan dai mu har ila yau dai muna ci gaba da kiran al'umma da su kiyaye, da su kiyaye, da su kiyaye. Saboda wannan matakan ba gwamnati ta gindaya ne saboda ko don ta ci zalin al'umma ba, a'a, saboda lafiyar al'umma. Don hakan nan muna jan kunnen mu baki ɗaya da wato mutane su zauna a gidajensu. Kuma ko da za a zo gurin gaisuwar mutuwa a kasance wato ana ɗauke da wannan takunkumin fuska, da kuma idan ka zo ba za ka daɗe ba, ka zo ka yi gaisuwanka ka tashi ka tafi. Kar ka zama wato ka zauna a wannan gurin ka kasance kuma babu tazara a tsakaninku, ba shi da kyau.
Ka kiyayi gaisuwan hannu ma.
A kiyayi kuma gaisuwan hannu irin wanda ake za ga mutane sun tsaya suna hira fuska da fuska, babu waɗanda wato suke wato tazara tsakaninsu.
Gaskiya. Wallahi.
To Allah Ubangiji Allah ya sa wato ya kare mu ga wannan cutar.
Ana haka take. Amin summa amin, amin ya rabbi, duk ɗinmu gabaki ɗaya ko. To ni kuma yadda na tashi dai kawai ni na bakin ciki ne yau dai. Na tashi ba yadda na saba.
Yau kuma baƙin ciki.
Yau na tashi bai wanka da ruwan zafi yadda na saba ba. Da yake ana sanyi yau ni ka na yi wanka da ruwan sanyi, da yake an ɗauke wuta ban yi wanka da ruwan zafi yadda na saba.
Ah, wayo Allah.
Gaskiya kuma sanyi nake ji.
Wato ina yau ta yi.
A yau nan kam yau ta yi mana illa, sai a hankali. Masu kallo, da fatan kuna sauraron mu kai tsaye. In Allah so yadda akwai shafukanmu daban-daban, akwai Instagram, akwai Twitter, akwai Facebook. Kuna iya turo mana sakonnin ku a rubuce, za mu karanta su. Sannan akwai lambar mu ta WhatsApp, nan da minti kaɗan dai za ta bayyana ku a talabijin ɗinku. Kamar yadda kuka saba turo mana tsokacin ku, insha Allah za mu baje su a cikin wannan zaure namu na duniyar mu a yau. Yanzu dai bara mu je mu saurari sharhin jaridun duniya daga bakin Hadizatu Isa. Ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗin.
Ga sharhin jaridun duniya wanda za mu fara da jaridar ƙasar Kamaru ta Meteo, inda ta kawo mana labarin cewa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya sake tallafawa al'ummarsa da kayayyakin aiki domin yaƙi da cutar corona, inda aka raba ma ƙaramar hukuma na ƙasar 360. Jaridar Le Messager ta ƙasar Kamaru ta ce tsoho da sabon shugaban ƙaramar hukuma sun matso kusa da wannan kuɗin da miliyan 560 na franc CFA da aka keɓe wa kasuwannin jama'a. Yanzu haka ana jiran hukunci daga babban magajin gari. Jaridar Le Jour ta ƙasar Kamaru ta rawaito cewar gwamnatin ƙasar Kamaru ta mance ɗaliban makarantar boko uku a gidan yari wadda suka yi warge a kan Boko Haram. Hakan ya sa aka kulle su a matsayin 'yan ta'adda. Jaridar African News ta ce Majalisar Ƙasar Chadi ta jefa kuri'a a jiya Talata domin kayar da hukuncin kisa kan 'yan ta'adda a ƙasar, a cewar ministan shari'a Djimet Arabi.
Kar ka manta da ni.
Jaridar Gabon Review ta kawo labarin cewa jakadan ƙasar Gabon da ke ƙasar Faransa, Flavien Inonge, na shirye-shiryen dawowa da 'yan asalin Gabon da ke tsare a ƙasar Emmanuel Macron sanadiyar annobar COVID-19, domin cewar wannan ƙasar ta rufe iyakokinta.
Kar ka manta da ni.
Jaridar Niger Info cikin bayaninta ta ce adadin kuɗin da gwamnatin ƙasar Nijar ta gindaya tun watan Maris na wannan shekara domin yaƙi da cutar corona, biliyan 597 na franc CFA, ya sauya zuwa biliyan 1,436 na franc CFA, kamar yadda ministan ciniki ya sanar Mamadou Diop yayin da ake gudanar da taron shugabannin ƙasashe na ƙungiyar UEMOA.
Jaridar Mali Info ta sanar da cewa jam'iyya mai ci a ƙasar Mali na kan gaba na zaɓen majalisar dokoki da aka gudanar tsakanin watan Maris da Afrilu da suka gabata, inda aka samu 'yan majalisar dokoki 43 cikin 147 a majalisar ƙasar. Jaridar Chad Info cikin bayaninta ta ce shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé, wanda ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa cikin watan Fabrairu da ta gabata, zai gudanar da rantsuwa ranar 3 ga watan Mayu na shekara 2020 a sanarwar kotun ƙasa da ƙasa da aka wallafa a jiya Talata. Jaridar DW ta ƙasar Jamus cikin sanarwarta ta ce wata kotu ta Ivory Coast ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Guillaume Soro da ke gudun hijira ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bisa samunsa da laifin almubazzaranci da dukiyar hukuma da kuma halasta kuɗaɗen haramun. Jaridar RFI ta ƙasar Faransa ta yi bayanin cewar sabuwar ƙididdiga da hukumomin lafiya suka fitar ta ce yawan mutanen da annobar corona ta hallaka a duniya ya ƙaru zuwa sama da 214,000, yayin da sama da mutane miliyan 3 suka kamu da cutar. Ƙarshen sharhin jaridun duniya kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu zan kawo muku sabbin labaran duniya.
Madalla, Hadizatu Isa, mun gode, Allah saka da alheri, da fata al'umma ta gamsu. Jaridar DW ta sanar mana da cewar wata kotu a Ivory Coast ta yanke wa tsohon Prime Minister ƙasar John Soro da ke gudun hijira ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bisa samunsa da laifin almubazzaranci da dukiyar hukuma da kuma halasta kuɗaɗen haramu. Maman Shafi'u, mece ce manufar wannan gwamnati ta ƙasar Ivory Coast game da wannan hukunci da ta yanke wa shi wato jagoran 'yan tawaye Guillaume Soro?
Na'am.
Baka tunanin tana la'akari da cewa da yake ana dab da gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoba, kuma tana gani kamar zai sa ma takaran, kuma in ya sa takaran ta san cewa zai iya lashewa da yake yana da mabiya da dama, ko ba haka ba? Me za ka kara kan wannan al'amari?
Hakan take, Abdulaziz. Kasan wato shi Guillaume Kigbafori Soro an haife shi a alif shekara 1972 a garin Diawale da ke can ƙasar Cote d'Ivoire. Wato mutum ne wanda ya taka muhimmiyar rawa tun kasancewarsa matashi har zuwa yanzun nan, wanda shekara ta 2007 ya riƙe Prime Minister ƙasar Cote d'Ivoire a ƙarƙashin mulkin Laurent Gbagbo zuwa shekara 2012.
Laurent Gbagbo.
Ya kuma zama shugaban majalisa a dai can ƙasar Cote d'Ivoire. To mutum ne wanda a dukkanin lokacin da ya fito zai gudanar da wato wani sha'ani na harkan wato siyasa ko wani abu, mutane wato sun yi la'akari da cewan yana da al'umma da dama wanda suke biye da shi.
Siyasa. Yawwa.
To yanzun nan an ga cewan har dai aka bar shi ƙasa ta dawo hannunsa, za a samu wato matsaloli da dama ta ɓangaren wato shi shugaba Alassane Ouattara, sabida yana shirin cewan bai zai tsaya a takarar shugabancin da za a yi a watan Oktoba ba.
Shi Alassane.
Eh, ya ce zai janye jikinsa. To yanzu nan wasu mutane na cikin wato wasu da suke tafiya a cikin gwamnatin Alassane Ouattara in su suke so wato su yi wa shi Guillaume Soro zagon ƙasa na ganin cewan ai bai kai magashi ba, kada ya wato ya zo ya tsaya a takarar shugaban ƙasa, don har dai ya zo ya tsaya ba wata makawa da ake ganin Allah yadda zai iya lashe wannan shugaba wannan zaɓen.
Zai lashe. Kuma sun yanke masa hukunci ma baya ƙasa ko? Yana Faransa.
Yawa, sun yanke masa hukunci baya nan a ƙasa, kuma inda aka yanke hukuncin lauyoyinsa ba su halarta wannan wajen ba. Ka gani, to shi kuma yanzu a wata jarida ta wallafa cewan ya yi magana cewan zai ɗaga ƙara zuwa kotu, babban kotu. To yanzu dai muna dai sauraron lokacin da zai ɗaga wannan ƙaran ne, zai ɗaukaka wannan ƙaran.
Zai ɗaukaka.
Yanzu sauraron da muke yi kenan mu abin nan mu ji yadda za ta kasance.
Wannan haka To, bara mu ji kuma Maimuna Abdullahi, ita kuma me za ta kara mana kan wannan hukuncin da aka yanke wa Guillaume Soro?
Eh, gaskiya wannan hukuncin da aka yanke masa gaskiya bai yi ba.
Domin a gaskiya wannan da kashe shi ma kaɗai suka yi da ya fi.
Gaskiya.
Domin gaskiya shekaru 20 kan ai ka gama yawo, a ce ka zauna a gidan yari shekaru 20, gaskiya ya gama yawo. To kamar yadda suke faɗan cewan abin da ya sa aka yanke masa wannan na sanadin wato kuɗaɗe, albazaranci da kuɗaɗe da kuma sayan katafaren gidan da ya yi, shi ya jawo masa wannan, kamar yadda alkalin kotun Risha Adu yake faɗa.
a babban birnin ƙasa.
To makusantan shi kuma ai sun yi bayanin cewan wato wannan kuɗaɗen da ya sayi gidan, ai a ƙarƙashin tun lokacin wato shugabancin Laurent Gbagbo ya sayi wannan gidan ɗin.
Kuɗin gwamnati.
Kuma bayan haka akwai ayyukan da suka gudanar. Ai ba shi kaɗai ba ne. Akwai ayyukan da suka gudanar da wato da wannan kuɗaɗen suka samu, wato suka ci
riba.
Riba akan wannan kuɗi sosai.
Suka ci riban wannan ayyukan ɗin da wannan kuɗaɗen ɗin ya sayi gida. Kuma bayan da za ka yi ka samu kuɗi kan dole ne za ka sayi abin da zai amfane ka da ko da ba ka raye na baya da kai za su ci wannan riban abin.
Haka ne. Al'umma.
Yawwa.
Ana gada, amma gwamnati ta riƙe gidan da ya saya.
Gwamnati ta riƙe gida kuma ta ƙara masa har da haraji an ce, kun gani to bayan gidan yarin da aka yanke masa shekaru 20, an ba shi kuma haraji miliyan nake ji
Da duk ma sauran ƙadarorinsa.
Tara.
tara miliyan 7
Tara.
Bakwai na euro.
Na euro. To do Allah jimini, to ai wannan da kashe shi ma kaɗai suka yi da ya fi masa.
Wanda ya kama a sefa biliyan 4.
To wannan da kashe shi suka yi kaɗai ma da ya fi masa alheri, domin gaskiya wannan kam
Kuma haramta mishi riƙe mukami ko
bai yi ba.
Eh, haka.
har sai bayan tsawon shekaru 5 ko?
Tarbiya.
Biyar biyar, eh.
Ana haka da ke. To, Maimuna Abdullahi, Maimunatu Sadu an ci mu.
Maimunatu Sani.
Kai dai na ga Maimunatu Abdullahi na kana so na ƙanina.
Eh, kana so ba dawa.
In zan Maimuna a dama, Maimuna a hagu, sai a hankali.
Kuma kusan kasancewar shi shugaban matasa mutum ne wanda yake da mutane da dama, tunda yake ba yau ne ya fara yin haka ba. Wato kuma a ƙarƙashin wato lokacin jagorancin da ya kasance tare da shi shugaba Alassane Ouattara, ya janyo wa, ya kawo wa Alassane Ouattara mutane da dama. To yanzu zuwa ƙarshe kamar mu ce a shekara ta 2019 sai ya zama cewa ya rabu da Alassane Ouattara, ya koma ga shi wannan babban ɗan adawan shi ma da yake takara, yake wato abin nan adawa da
Adawa.
Alassane Ouattara.
Alassane Ouattara, shi abin nan Konan Bédié.
Na'am.
To ka gani yanzu da suka haɗa kansu suka fitar da wani jam'iyya, suka fitar da wata jam'iyya, sai suka yi ƙoƙarin wato yanu mutane gare su. To kaga a wannan sai Laurent Gbagbo, Alassane
Alassane
Alasan.
Ouattara sai ya fara wato ganin cewa waɗannan idan ya yi wasa zai wato za su iya su ƙwace mishi halin da ke ciki. To kun da yake shi yana maganan cewa ba zai sake saka takara a zaɓen da zai gudana ba.
Ƙwarai da gaske.
To in dai haka ne, mai yasa yake bibiyan shi Guillaume Soro
Wallahi.
Guillaume Soro.
da abin nan da ƙulle da fice, ya bar shi ya zo ya yi takararsa, kuma ya san cewa wannan zai iya ya riƙe ƙasan kamar yadda ya kamata,
Shi ya sa taka. Kawai.
Ƙwarai da gaske.
saboda su suna nan suna ci wato da kuɗin al'umma, domin su suna yawan wato idan ka gani nahiyar Afirka, daga an samu wato wani wanda yake da kuzari, yake da hazaƙa da zai ƙwato wa talakawa 'yancinsu, sai ka gani sun fara tuhumarsa cewa yana almubazzaranci da kuɗaɗen ƙasa ko kuma yana cin hanci da rashawa. Saboda idan ka je za ka gani ƙasashe da dama ana fuskantar wannan barazanan, ba kawai wannan ƙasar Ivory Coast ce take fuskantar wannan irin lamarin ba. To ka gani yana da kyau wato shugabanninmu su yi ƙoƙari idan lokacinsu ya yi, idan za su bar wa waɗanda za su hau karagar mulki su fita cikin wato babu matsala, su bar wa mutum gurin da zai zauna ya yi ya ci gaba da gudanar da ƙasa, amma su dinga bin mutum suna.
Ya zo ya gudanar da Nasarawa shi ma haka ne.
To yanzu hakan nan shin da ya koma ƙasar yake wato yake a ƙasar waje, musamman ƙasar Faransa.
Kai masa.
To ka gani yanzu a wannan lokacin shi yana ƙoƙarin haɗa kai ne da wa'annan ƙasar Faransa, saboda idan Za ka ga cewa ƙasar Faransa tana son irin abubuwa haka, yayin da idan aka samu wato matsala tsakanin shugabanni, yanzu she ta zo ta yano wannan, ta bashi ƙarfi, ta bashi makamai da za a iya a
Ta zo ta ƙara nata
A yaƙa.
shiga wannan ƙasar yanzu a kaga ƙasar ta shiga wato wani halin kakani kan yi.
Kuma a zamanin baya ma hakan ta faru.
Yana da kyau yanzu su zauna su sasanta, saboda shi Alassane Ouattara da ike ya riga ya faɗin cewa ba zai tsaya takara ba, shi mai ɗauko wannan yaron ne ya saka shi a gurin.
Ba zai tsaya takara ba.
Kawai.
Mu abin da muke kira kenan da wato shugabanninmu su zama masu adalci.
Kuma an ci ma kamar abin ma an daɗe da shirya shi, domin ba ku manta ba ranar 26 ga watan Disamba bara, shi wannan Guillaume Soro ya yi ma yunkuri ya dawo ƙasarsa ta Cote d'Ivoire, ko ba ka ba? Da ya ji labari amma ana cigiyarsa, ana neman sa kamar ruwa a sai maza maza ya koma.
Sai ya abin nan ya koma abin shi.
Da ya koma yanzu sai aka kama mabiyansa, aka kama makusantansa, ciki har da ma 'yan majalisa ko
Da 'yan uwansa ma biyu da kuma wato waɗanda suke wato a jam'iyyarsa da suka kasance 'yan majalisar
A jam'iyya ɗaya tare.
yawa masu mara masa baya.
dokoki.
Wannan an yi hakan gaskiya. A Azizatu Isa, me za ki kara?
Sai dai in ƙara abu kaɗan domin kun riga kun faɗa na ta sa.
Kara kaɗan, kara kaɗan.
Ni dai abin da zan faɗa wato ɗaya abu ɗaya ne kawai, kasancewa ana zargin wato Guillaume Soro da amfani da kuɗaɗen gwamnati. Kaga na farko hakan bai yiwu ba. Yawancin ma'aikatan gwamnati ana kama su da irin wato laifuffuka, suna amfani da kuɗaɗen gwamnati, kasancewa talakawa suna nan suna fama. Ga almubazzaranci da
Almubazzaranci dai.
Almubazzaranci.
dukiyar hukuma. Kaga duk hakan nan bai yi ba gaskiya. Ni kan ina bayan gwamnati idan dai zargin da ake yi masa da gaske ne. A gaskiya tun da Alassane Ouattara ya hau kan mulkin ya hau kan karagar mulkin wato ƙasar Cote d'Ivoire, baka ji an yi tashin hankali ba tun da aka hamɓarar da wato Laurent
Laurent Gbagbo.
Laurent Gbagbo.
Gbagbo. Kaga ba yi tashin hankali a ƙasar ba, ƙasar na nan cikin kwanciyar lafiya. To shi Alassane Ouattara da ya sanar da cewa ba zai kuma tsayawa takara ba, wato yana so ya samar ma al'ummansa wato shugaba mai kyau wanda zai riƙe al'ummansa, wanda zai riƙe su baki ɗaya, domin shi ma a wannan lokacin ba shugaba ba ne.
Mai adalci.
Wato yana neman ma al'ummansa wanda zai riƙe ƙasar in cikin lumana, cikin kwanciyar hankali.
To ya zai ya sani?
Ni ban ga To ai a cikin bincike,
Ba ɗaki ba ne da za ka ƙwanƙwasa ko kuma za ka shiga ka je ka gani bare ka san cewa wannan mai adalci ne.
ai a cikin binciken da aka yi an ga cewa cikin kuɗin shi, wato kamar zan ce kuɗin da yake da shi ba zai iya samu har ya sayi
Mai yasa
Kuɗaɗe.
katafaren gida ba.
To ba a yi wannan binciken ba tun 2007 fa.
tuntuntuni ba su yi wannan bincike sanda yanzu ya zamo yana sanda ya saka
Kada ku yanke ni,
Ba mu
takara
kun yi
yanke ki ba.
a abin nan.
magana na yi shiru. Wato kin
Bismillah
Sanda ya saka
san su
Hadiza, bismillah.
takara.
gwamnati suna yin abin su cikin hankali, ba kwasam za su fito suna yin abin. Tun shekarun da suka gabata, wato gwamnati suke cikin bincike har ila yau. To Guillaume Soro ya zo zai tsaya a takarar shugabanci wato na shekara 2020, sun ga cewa a gaskiya idan ya tsaya a takarar shugaban kasa watakila za a samu illa a ƙasar in shi sa suka tsaya. Kin ga shi ya ce ba su yarda da shi ba, to yana sa kan shi watakila za a soma yaƙi a ƙasar
Ba su yarda da shi ba ne.
Gwamnati ce dai bata
Ivory.
Oh, wato
yarda da shi ba.
Gwamnati
matsalan za ki duba.
Gwamnati ce, amma al'ummar ƙasar tana
Amma al'umma duk ƙasa tana
Al'umma shi yana da
Al'umma kam shi yana da
ya kamar da
mabiya,
mutane, yana da mabiya da dama a
yake da mabiya
yana da
ƙasar nan.
haka yake da makiya,
mabiya.
Ni gwamnati nake
amma gwamnati ce, gwamnati ce,
kamar da yake da mabiya. Kin da
gwamnati ce ba ta
gwamnati
Alassane
amince da shi.
ce, amma mabiyansa na nan suna magoya bayan suna buƙatar.
Ouattara ya tashi ya sanar da cewa shi ba zai tsaya a takara ba, wallahi ba za ka taɓa samun irin wannan a nahiyar Afirka ba. Ɗaiɗai za ka samu irin abin da Alassane Ouattara ya tsaya ya yi. Yadda ya tsaya ma ya sanar da cewa
To me yasa al'umma suke buƙatar cewa shi tsohon shugaba wanda aka hamɓarar suke buƙatar cewa ya dawo?
Laurent Gbagbo. To
yawanci za ki ce yawanci, domin ko shi
Cewa suka yi a sako shi ya dawo ƙasar.
dama ba za a taɓa son kaso 100% ba.
Alassane Ouattara yana da yawanci shi ma Guillaume Soro yana da makiya, kamar da yake da mabiya haka yake da makiya, domin haka suke.
A wato shi Alassane Ouattara matsalan wato ya duba ganin cewa shi rawan da Guillaume Soro yake takawa shi zai zo ya taka wato rawa fiye da shi a yanzu.
Fiye da shi, shi sa ai baya
To dalilin da yasa kike ga
Manufansa ne,
son sa.
suke masa adawa
A
Kin ga da farko
kenan.
ganin ku ba, a ganin ku wata shi yawa kan da kike faɗa ya riga ya san halin shi, yanzu yana ganin cewa zai wato da zai kama.
sun yi tafiya tare. Da farko sun yi tafiya tare. Yanzu daga baya, yawa da farko sun yi tafiya tare, a'a ba wannan ba, ya ga cewa shi zai fi jagorantar wannan ƙasar fiye da
Wannan ƙasa
Wannan ƙasa kuma
shi.
fiye da yadda shi ke a yanzun
al'umma za su so shi
Saboda da farkon
nan.
fiye da wannan.
da suka yi tafiya tare, shi yanzu Guillaume Soro sai ya fuskanci cewa Alassane Ouattara baya wato yin abin da ya kamata.
Ai al'umma ta ji daɗin zama da shi ai
Sai yanzu ya koma ga shi
shi ne ke yunkurin sa takara.
lokacin da ya sanar da cewa Ba zai tsaya a takara ba.
yawa shi Wannan abin nan ko abin nan da
Wallahi an nuna al'ummar ƙasar Amurka suna cikin baƙin cikin da ya ce ba zai tsaya a takara ba, kuma suna cikin murnan cewa ba duka
Ba duka ba ne suka nuna, ba duka ba ne suka nuna cewa
Oh, dama ba zai yi su dona su duka.
shugabanni ba ne za su tsaya su yi hakan nan. Kin ga a nan ƙasar Kamaru shugaba Paul Biya har ila yau jira ake a ranar da zai cewa ya gaji, amma duk da haka dai ci gaba yake yi. Gashi dai yau bai da lafiya, gobe bai da jibi ya warke haka, amma har ila yau al'ummarsa jira suke yi ranar da zai fito ya ce wai ya gaji, amma shi ya ce bai gaji ba. Kaga Alassane Ouattara da ƙarfin shi da kuma ya fito ya ce zai bar ma wasu su ma su zo su taka rawan gani.
Matasa.
To ya bar musu mana, ya bar idan
To yawa yanzu shi Guillaume Soro matashi ne, ya cancanta ce ya bari ya bar masa.
Ai wannan da ya zo din ya ga ba su gwamnati ba ta yarda da shi ba ne, shi sa na
Shi ne bai yarda da shi ba, shi ne ba
dama ba za ta yarda da shi ba.
kin ga
Eh,
shi ne bai yarda da shi ba.
tun farko ma bai hau shugabanci ba, amma yana cin kuɗin, ya ci kuɗin gwamnati.
Oh, wato in kika yi la'akari da
A'a, a
Ya sayi
mukaman da ya riƙe,
lokacin da ya ce wai
ba na yanzu ba ne.
ya sayi gidan,
ai shi ne ke gaya muku ba, tun
suka ce
Kuɗin ba na yanzu ba ne, yana kan firayim minista ne ai.
kafin ma ya hau kan shugaba. To tun kafin ya hau kan
ya sayi
Eh,
shugabanci
gidan yau ina ga kimanin
Hadizatu
ya sayi gida.
shekara
Isa, kin gama?
Ai al'umman ƙasar Amurka sun kaɗe ai a prime minister ya cinye kuɗin
13 kenan da ya sayi wannan gidan da ake magana.
shekaru
gwamnati. Ai a shugabanci ma ba
A'a, bai cinye kuɗin gwamnati ba a wannan
goma sha
zai ci kuɗin
lokacin.
kin ga ya fito ya
Bai cinye
gwamnati ba.
bayyana kansa a shafinsa na abin na Facebook, inda ya bayyana cewa ana zarginsa ne saboda an ga ya saka takarar
kuɗin gwamnati ba a wannan lokacin ɗin.
zaɓen shugaban ƙasa.
kasancewansa shugaban ƙasa,
Shugabancin ƙasa.
Wannan a faɗan shi ba, a faɗan shi ne ai.
saboda hakan nan ne suke ƙoƙari. Kuma idan kika lura kika gani nahiyar Afirka wannan aikinsu ne, idan suka ga cewa akwai wanda yake yunkurin gyara wannan ƙasar, sai su yi wato su yi ƙoƙari saboda su
A faɗan shi ne ai.
Da za a durƙusar da shi.
da inda za a durƙusar da shi.
Eh,
Yanzu inda suke yi shi a fara tuhumarsa da wasu laifukan da bai yi ba.
laifukan da ba su da kai da
To,
Yanzu shi kanshi Alassane Ouattara idan ya sauka, za ki ji daga baya
Ba wani.
Dole za a tuhume shi shi ma.
inda za a bi shi ana ƙoƙarin tuhumarsa.
Yanzu dai suna neman shugaban da zai riƙe al'umma kamar da Alassane Ouattara ya tafiyar da wato da
Da yawa haka ake da mutane.
ƙasar.
ƙasar in cikin lafiya, ba wani tashin hankali, ba wani yaƙi.
Ya san cewa shi bai da kirki.
Haka suke so yanzu, makamancin haka suke so.
tun da sun daure sun ba shi hukunci shekaru 20, wa suke ganin zai iya?
To sun ga cewa Guillaume Soro idan ya hau za a samu tashin hankali, to shi sa ba sa yarda da shi.
Na ce ba ya san cewa bai da kirki, ya san cewa bai da kirki, ya rungume shi lokacin da ke shugaban matasa, kuma aka je da shi, aka je aka yi zaɓe har ya samu wannan zaɓen akan wai ya san cewa shi bai da kirki.
Sosai.
Ba mutumin kirki ba ne.
Ai ka san mutum tun da farko idan kana tafiya da shi,
To ai idan kana yawo da mutum, idan kana yawo da shi ba a wannan lokacin zai nuna maka fiskan shi ba, she kun yi nisa da shi. To yanzu ya hango
Hadizatu Isa.
da yake lokacin ya riga ya samu zaɓe yana ƙoƙarin ya kawar da
fiskan Guillaume Soro.
Yanzu yana
shi.
An ci jarida ta rufe labarinta ne da cewa a baya-bayan nan dai kotun kare hakkin al'umma ta Afirka ta umarci Ivory Coast da dakatar da sammacin kama wato Soro wanda ya shigar da kara a watan da ya gabata a wata kotu a ƙasar Tanzania. To, ƙarshen tattaunawar kenan na wannan jarida. Yanzu dai za mu je mu saurari sirrin gida daga bakin Maimuna Abdullahi ko yau kuma bara mu ci wani sirri ne take tafi da shi. Masu kallo, ga lamba da akwatin talabijin ɗinmu, za ku iya sako mana saututtukan ku, insha Allah za mu baje a cikin wannan zaure na. Yanzu bara mu je mu saurari sirrin gida daga bakin Maimuna Abdullahi. Ku kasance a gaba akwatin talabijin ɗin.
Ba ta ce ba ta nan ta faɗa mata. Ta ce ba ta
Mene kika faɗa mata juye juye?
Shirin sirrin gida, sirrin matsalolinmu ne, matsalolinku ne baki ɗaya. Za ku iya sako mana naku sirrukan a lambar da ke ƙarƙashin cibin ɗinku domin mu baje kolin a nan tashar Hausa Bakwai, musamman a shirin duniyarmu a yau. Yau wata baiwar Allah ce ta buƙaci na baje kolinta a nan, wanda wato ta kasance ta kwashe wasu shekaru dai da dama da mai gidanta, 'ya'yansu kuma uku. Sai wannan wato a koda yaushe idan suka ɗan samu matsala da mijinta, mai gidanta, sai ya ce mata ya sake ta. A koda yaushe dai hakan har ya kai ga wato ya mata sika uku. Yanzu ganin cewa ya mata sika uku, ita ba za ta iya zama da shi ba, da yake aure ya haramta tsakaninsu, sai wannan ta koma gidansu da zama. To shi kuma shi mai gidanta ya kasance yana da hali, wato yana da ɗan abin hannu.
A koda yaushe sai wato bayan ta koma gidansu sai ya bi shashin danginta, wato gurin su kawunanta dai gun mai ƙarfi haka nan dai ya je yana wato bibiyan su da kuɗaɗe.
Yana bikonta.
Wato yana bikunta wato da kuɗi, yana nuna musu kuɗi. Kuma ya yi ɗau alwashin cewa duk wanda ya yi sanadiyar mayar da ita wato gidan shi zai ba sa kuɗi, wato har da adadin da ya bayar miliyan 1 zai ba sa kuɗi. Ita kuma ganin cewan wanda ya da masa da mata zai ba sa miliyan 1.
Wanda ya dawo masa da mata.
Ita kuma ganin cewan wato aure ya haramta tsakaninsu, ita ba ta so a koda yaushe. To yanzu ya kai ga wato iyayenta zan ce wato kwaɗayi, ko da yaushe suna binta, a koda yaushe ana sa mata dai takunkumin cewan ta koma ɗakin mai gidanta. Ita wallahi yanzu hakan nan ta ce bata san yadda za ta yi ba, ba ta da mafita, bata san yadda za ta yi ba, ta buƙaci na kawo wato shi labarin nan Sirrin Gida mu baje kolin a nan shirin Duniyar Mu a Yau.
Kukanta.
Da ya mata saki uku kan ai magana ta kada ko sai ta sake sabon aure ba.
Da fatan dai kun ji.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, kun ji daidai labari.
Yadda addinin mu dai ya tanadar. To masu kallo, da fata mun saurara ko wannan takaitaccen labari. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ga shawarar da ya dace musamman wannan mata. Da fata kuna sauraron mu kai tsaye, ga lamba da akwaci talabijin mu. Kamar yadda muka saba ko da yaushe, bara mu nemo shawarwarin mu ya mu abokan aikin juna. Azizatu Isa, zan fara daga kanki.
Bari ka ba ma anti tukunna.
Da fata kin saurara ko?
Na saurari wato wannan labari da Maimuna Abdullahi ta kawo mana a yau. Wato ni ban san ma me zan faɗa ba.
Da Allah faɗa.
Kina da faɗa.
Wato zamaninmu na a gaskiya komai yanzu kuɗi, kuɗi ne a gaba. In ba kuɗi wato abubuwa ba su tafiya a daidai.
Tafiya daidai.
Eh.
Mutum ka saki matarka har saki uku, yanzu kana neman ta dawo, ta dawo ta yi maka me? Ai zaman aure ya haramta a tsakaninku.
Allah sa dai ba jahili ba ne shi.
Jahili ne mana.
Tunda
Tunda dai har ya
Tun
ya riga kam
shika uku
da yake ya yi shika
ya yi saki uku.
ya zama jahili.
To neman ta kuma me yake yi?
uku kuma yana bibiyanta kuma da me yasa ya yi mata shika
Eh, ai dama Allah ya faɗa.
Cikin ɓacin rai.
uku?
Allah dama.
Idan wato abu ya haɗa ku, ka zauna ka yi tunani kafin ka fitar da wato shika. Idan dai ba babban matsala ta yi ba ko kuma wato wani abin da ya shafi wato addinin Musulunci ya haramta, ba ka fito kwasam haka ka saki matarka ba kasancewa don kai ne kake da iko bayar da saki.
Gaskiya.
Wannan kan daidai gaskiya ta kai ƙaran shi, tun da yake iyayenta suna bin wato kuɗin da yake kawowa, kawunanta suna bin kuɗin da yake kawowa. A gaskiya ta yi addu'a domin kada kuɗin ita ma ya rinjaye ta. Haka ne mana, eh, kuɗi a zamaninmu na yanzu a gaskiya yana iya yi abin da ya ga dama.
Koma. Mahaɗin rai.
A kashe saboda kuɗi, a yi yaya ki ga a sayi ma mutum, kina zaune baki san an saye ki ba, kuɗi ya zo ya saye ki, ɗan uwanki ya sayar da ke baki shina ba. To ni hakan da na ga gaskiya wannan mutum jahili ne, ban san ma da me zan kwatanta shi ba.
Ya yi haƙuri kawai ta sake sabon aure.
Ta yi haƙuri kawai ta rabu da shi, ta rabu da hanyar shi, ma ƙaura za ta yi gidan iyayenta na tsawon wato watanni domin su daina ganin ta, wallahi za ta iya tafiya domin abin da za su sa ta ta aikata nan.
Yawwa.
Wallahi babban haramun ne. Ba aure a tsakaninsu domin in suka zauna ma wato zaman zina kawai za su yi tare da shi.
Wannan
She dai ya barta ta je ta sake wani aure.
Zaman daduro kenan za su yi.
Auren ma ba wai ta je ta yi domin za ta yi aure ta rabu da ɗaya miji ɗaya tukunna ta zo ta aure shi ba.
Auren kashe me ake faɗa?
A'a, ta je ta yi aure fi sabilillahi ta zauna da mai gidanta. In auren in wato ya tafi daidai ta zauna, idan kuma auren in Allah bai ba ta iya dawowa gidan tsohon mijinta. Amma a yanzu kan gaskiya ba aure a tsakaninsu. Shi kuma mai gidan in gaskiya ya koma makaranta.
to gaskiya ya kamata, yana buƙata gaskiya. To masu kallo, da fata suna sauraron mu ko su ma muna jira albarkacin bakin su. An cin mu. Maimunatu Sadu.
Ta ce,
To, wannan babban magana an ce da maƙasau bawa.
Eh.
Wato wannan wato bai da bai kenan. Musulmi, yaya za a yi ka kasance musulmi, ka saki matanka shika uku? Na san ko ba komai dai yana halartar masallatai.
Bayan sun kwashe tsawon shekaru 10 yi kace ko?
shekaru dai da dama, bata bayyana shekarun ba.
Karun ba.
Oh.
Kun zauna tare da matarka, kun kwashe shekaru da dama kuna zaune.
Gaskiya.
A ɗan matsala ya haɗa na sake ki, ɗan matsala ya haɗa na sake ki, har ka je ka yi ka naɗa gammon da kake ɗauka a yau.
Kuma dole ne ka ɗauki wannan nauyin, ka zauna da wato wannan nauyin a kanka, saboda kai ka ɗora ma kanka.
Gaskiya ne.
Domin
Tun da yake yana da hali ba shi je ƙaro wata
ya ƙaro mace
Kawai
matan ba. Amma Allah ya
kuma
dama me ya kai shi?
Wannan matan jaraba.
riga ya raba su. A'a.
ba wato ba Allah ne ya ɗora masa wannan jaraba, tunda yake an yi maganan cewa idan har kai ka zamo ka saki mace kusan shika uku, to sai Allah ya jarabe ka da wannan matar.
Sosai.
Yanzu halin da yake ciki, shi kanshi yana cikin halin ƙaƙani bai san yadda zai yi ba, saboda duk inda wannan matar ta je zai bi, zai bi ta, zai bi ta, zai bi ta.
Ai shi ne na ce gara ta
Ni
To yanzu
ƙauhace ma mai
‘yan
anti,
gidan.
uwanta kuma da saboda an ba su abin duniya ya miliyon guda ko?
Abin duniya.
Duk wanda ya mace.
To miliyon gudan akwai waɗanda suka samu fiye da haka.
Ba abin da zai musu.
Ƙaruna, Fir'auna sun yi dukiya kuma Allah ya yi juyi da wannan dukiyan. To ba ke ko kai da za a baka miliyon guda, yau miliyon guda daga ka fasa miliyon guda ka cire jaka 10 a ciki ya ƙare.
Balantana ma ta hanyar haram. Bai zai san ma mai, ba za su san ma mai suka yi ma da miliyan 1 in ba.
Ta hanyar haram ba za ka ma yawa, kuma kana ci ne kana cin wuta, saboda za ka ɗauki iyarka ko kuma ke za ki ɗauki ‘yar uwarki ki je ki kai ta kawai ta buɗe zina. Ku ce mata kawai ta yi yawo mana, ku ce mata ta yi yawo, saboda idan kuka kai ta gurin wannan tsohon mijin zina ne,
Shi ne zai fi mata.
Kuma su ba ruwansu.
zina kawai za ta yi.
Allah.
Addini ya haramta mana irin wannan auren, amma mutane mata da dama suna amincewa suna zama,
Su ce za mu zaman 'ya'ya.
musamman idan mijin na da kuɗi, suna zama kuma su ci gaba da haife-haife,
Sosai ma.
hakan kuma bai dace ba.
Subhanallah.
Kuma miji ya mutu 'ya'yan su ci gado.
‘ya'ya su ci gado.
A 'ya'ya kan ba su da matsala, wato matsalan
Ba su da matsala amma
Subhanallahi,
zaman
gadon da
su ba su da matsala,
na auren.
za su ci dai iyaye suna matsala.
amma iyayen nan su suke da matsala.
Su san cewa 'ya'yan ba za su gaji mahaifinsu ba amma
Ni ita wannan yarinyar dai, ni abin da zan iya na gaya mata, wallahi in har ta iya ta sa an baje kolinta a nan, to tana neman mafita ne. Kuma na ita wannan yarinyar na san cewa tana da wato ilimi, domin inda ba ta da ilimi da za ta wato bi abin da iyayenta suke gaya mata.
Da ba za ta kai karan shi.
To a gaskiya abin da zan iya na gaya miki, ke dai ki janye, ki janye. Kuma duk wani abin da za su gaya miki, ya ba su kaka miliyon, ya saya musu gidaje mana, me yasa sai miliyon guda?
Maman Shafi'u, wacce shawara ka tanadar?
Eh to a gaskiya duba da yanayin yadda na ji wato wannan labari, gaskiya labarin wato yana da ɗan rikirkitarwa.
Haba,
Sabida misali za ka duba wato shi aure zama ne na sunna, kuma wato bai cancanta a ce kowane lokaci magidanci kana zaune da iyalinka ka rinƙa yi mata barazana da shika, a'a ka sake ta yau. Shi wato sakin nan da kuke gani abu ne wato wanda ba a wasa da wannan kalman. Ko da wasa ka furta to ta tabbata a zahiri cewan hakan ne.
Tabbas.
To balle ka furta har shika uku kuma kana ƙoƙarin ta biyo baya yanzu.
to ai duk namiji ma mai aikata irin haka wallahi a bincike shi.
Malalaci ne ma.
Oh, a bincike shi bai da cike bai da gaskiya.
Oh misali za ki duba
Wallahi duk namijin da yake yawa ce matarsa na sake ki,
Ba shi ya yi magana.
yanzu matsala, yanzu za ki duba ki ga wato irin mutane masu aikata abubuwa kamar haka wato ba su san hukuncin shika a addinin musulunci ba.
na sake ki, na sake ki. Wallahi bai da gaskiya.
Misali za ki duba don da ka san hukuncin in
ba su san ma
Ba su
da ka san
ƙa'idodin aure ba.
sani ba.
hukuncin abu wanda Allah subhanahu wata'ala yana fushi da mai aikata wannan abin, ya wajaba ta wani ɓangare a yi to, amma in ka yi shi Allah na fushi da shi. To menene amfanin ka na yi haka ɗauka kamar wasa kowane lokaci abu zai faru ka ce ka sake ta kaza ya faru? Hakan bai dace ba. Kuma komawa gidan da ta yi a saki ukun da ya mata in ya riga da ya tabbata cewa an yi saki uku ta dawo gida, to iyayenta su cire kuɗayi a zuciyarsu, su cire kuɗayi a zuciyarsu, kada su tura ‘yarsu zuwa ga halaka.
Ya zo yana binta.
Don menene? In ta koma wannan gidan yanzu nan ba a matsayin zaman aure ta koma ba.
Matar aure.
Kaga to hakan kuma bai dace ba. Ya kamata wato ta ɗauki ƙaranta ta kai zuwa wajen manyan malamai.
Na'am.
In ta kai zuwa wajen manyan malamai yanzu nan aka zauna a kira mijin in a zuwa yi musu masalaha, a raba su, a kira iyayenta in a saka su a ciki, su ma a wa'azantar da su su
Kuma a kira iyayenta ma da ake cusa musu kuɗi.
To amma idan wato aka yi masa magana sai ya ce bai kai uku ba.
ji cewa wannan abun bai dace a yi ba.
Shikan bai kai uku ba, kun gane ba?
Wato she ƙaryata.
Bai yana ƙaryata, bai taɓa, bai amince, bai yadda da cewa shi yayi uku ba.
Shika a baki yayi ne kawai, ba takarda ne ba komai.
Yanzu babu takarda ne?
Ina akwai shaida ba?
Oh, ai a koda yaushe tace ya fi ma ukun aka ce mun gane.
Eh, kin san shi saki abu ne wanda ba a wasa da kalmar saki
Amma ba yana da
To ai da zaran an
nan haka.
Wannan
kyau ba,
furta.
ya cika.
saboda ba ina da kyau ta je ta samu malamai
Shika ka ana so da hujja.
Malamai ya kamata.
Gaskiya.
a kira shi, domin idan ya ce shi bai yi ba kuma babu
Lamarin shika ka akwai ƙarfi fa.
Takarda.
Babu shaida ba.
takarda, babu shaida, to za a ce bai yi wannan shikan ba, don ana buƙatar sheka.
Ai to Allah na gani, ita kan ba ta sani ba. Ai ita ta sani tsakaninta da shi.
A'a, jimana, ai shi Allah ya san mai yasa ya faɗin hakan nan.
Shi ya sa kuma ta bar wannan gidan nasa da yake ta san tsakaninsu babu aure.
Yawa, ji, yanzu idan ta je za a tambaye ta takarda.
Yanzu idan ita ba ta da laifi, yanzu ita ta faɗi gaskiya, shi ya musanta.
Kuma ba idan aka ce dama idan mutum ya musanta cewa bai yi ba, saboda bai rubuta ba,
Yawwa, a koda yaushe musanta yake yi.
Mai rubuta, babu shaida, ya za a yi amince abin da ta faɗa?
to yawa babu shaida, shikan bai zai zama
Bai saku ba kenan.
Eh,
wannan na san na malamai ne, amma inda muke ji cewa malamai suke wa'azi wani sa'i yana shika da baki, idan ya dawo ya musanta cewa hakan bai yi
Shika da baki kam gaskiya ba amfani da
Bai yi ba.
ba, to za ta koma.
dole za ta koma.
Subhanallahi.
gaskiya.
Eh,
Maman Shafi'u, ka gama?
To ya kamata wato su ɗaukaka magana zuwa gaban manyan malamai inda wato za a samu a tantance, sai a san abin da ya dace sannan a yi.
a daidaita.
To don a yanzu gaskiya maganan tana rikirkitarwa, don shi ya ce bai yi ba, ita kuma ta ce ya yi.
Eh.
To kin ga ba a san wato ba kama bakin
Kuma ita ba ta da shaida.
Kuma ya ce wai an ce ya ciyar da miskinai.
zaren ba har a yanzu ba kama bakin zaren ba.
Wai ya ciyar da miskinai, aure sai kuma dawo daidai.
Wannan malaman tsubbu ne suke gaya
Oh,
Yawwa.
wa mutane irin wannan
Eh, to
wannan matsalar menene?
da.
bakin gani ya san cewa ai ya aikata hakan. Shi sa ya ce wai ai ya ciyar da miskinai.
Wannan ko ta koma ma zai ci gaba da yin haka don daga ganin shi ma
Kawai wannan
A'a,
ba mutumin.
ya kamata ne wato in za ta bi shawara.
ni na ce watakila idan ta koma da ike ya wato ya ji jiki, saboda ya bi ya bi ya bi, to yanzu haka na yana cewa ya bi nan.
Ai mutum mai imani ne zai ke idan ya wato ya fara aikata laifin, in ya ga cewa ya ji jiki ba zai sake na biyu ba. To wallahi idan mutum bai da imani ko a jikin shi fa.
Domin duk inda ta kai shi yanzu babu shaida, duk inda
Kin ga
Oh, duka.
ta kai shi.
na farko yana amfani da dukiyarsa.
Na farko kin yawwa.
Ya farko yana amfani da dukiyarsa.
Saboda ina bikonta ne ba ya jawo hankalin iyaye
Ya jawo hankalin 'yan uwansa, iyayenta. To kin ga idan ya koma zai iya aikata ma abin da ya fi wannan, domin cewa yana da kuɗi, kuɗi in zai masa amfani.
Zai fi yawwa. Wallahi za ta wahala idan ta koma.
Wallahi masifan wahala za ta yi.
Domin tana ganin ma wulakanci tukunna.
Yana ya san cewa a zuciyar shi yana da kuɗi.
A ko da yaushe idan ta yi magana, magana ɗaya in kika yi in sake ki. To kin gani wannan duk ba yana
To kin gani
To, kafin mu ci
amfani da kuɗin da yake da
da
gaba
shi.
dukiyarsa.
Kun san mutum na iya ya canza
Gaskiya.
kafin mu ci gaba Anti Ɗahiru M Nafi'u yana ce mana a Facebook, "Salam Hausa Bakwai, ina tare da ku kai tsaye daga nan karamar hukumar Nguru, jihar Yobe, Najeriya."
ko? Mutum na iya ya canza.
Muhammad Yasin Malumfashi yana cewa, "Assalam, barkanku da warhaka, ina magana daga Malumfashi, jihar Katsina, Najeriya.
Na ka.
Tambaya gare ni, na daɗe ina ganin shirin ku a wannan kafa ta sada zumunta, kuma shirin ku yana burge ni, duk da dai bana daɗewa ina kallon ku, sauraron ku. Ina son in san wato wannan gidan TV naku daga wani gari kuke kawo waɗannan shirye-shirye. Allah ya ƙara muku basira, amin summa amin."
Amin.
To, ita tashar Hausa Bakwai dai a koda yaushe muna jaddadawa al'umma cewa tana nan ne a birnin cinikayyar ƙasar Kamaru a nan Duwala. Insha Allah a nan wannan tasha take. Sai kuma Shaban Abubakar yana cewa, "Ina tare da ku kai tsaye daga nan garin jihar Kano, unguwar Ɗorayi, Kumbotso Local Government." Sannan Hassan Mama yana cewa shi kuma, "Gyom Soro Baba Kimo, Gyom Soro Baba Kikomi, baba ki komai yake ba."
Eh.
To, sannan Ibrahim Karima yana cewa, "Masha Allah, Allah ya kare ku." To amin summa amin. Sannan Muhammad Lawal yana cewa, "From Abuja, Nigeria."
Amin.
To wannan kenan sakonninmu na Facebook. Maimuna Abdullahi, ba ki ce komai ba ko?
A ni dai ina jan hankalin kan ita baiwar Allah da wallahi kar ta koma gidansa. Domin idan ta koma wannan gidan, idan ta koma wulakancin da zai mata zai fi haka.
Ai babu komawa ai.
Ya kika sani wa zai
Wato watakila ai hakan ya saka shi ya saduda ai.
Eh, domin a ko da yaushe yana mata barazanan wani sika.
Tun da yana iya amfani da
Ai namiji ma tukunna da
Eh, tunda ya zo yana
kuɗinsa,
ko da yaushe
biko.
har yana iya samun biyan buƙata da kuɗinsa.
yake furta ma mace sika, wallahi malalaci ne.
Kenan yana iya yin komi.
Malalacin namiji ne.
Kin ga matsalan yanzu ba za ki ce ta koma
Malalaci ne don me sa? Me ya sa a
Malalaci ne.
gida kai tsaye ba.
kan shi wai yana da dukiya, wadda talaka ne zai iya sanja, domin zai ga cewa bai da wata hanyar da zai iya samun matarsa ta dawo.
Eh. Ko da yaushe ka dinga furta ma mace.
To yanzu da yake yana dukiya, ya sa kan shi yana da dukiya, shi mai kuɗi
Eh to. Haba, haba da Allah.
Tsananin
Wannan
ne.
To
soyayya ne.
wani
Eh,
yanzu bara
soyayya
ba wani
mu ji
dan Allah, wani
soyayya.
ra'ayoyin jama'a, bara mu ji ra'ayoyin jama'a yanzu ko a lambar mu ta WhatsApp.
soyayya.
Maman na sai idan ka shirya, bismillah.
Ba wata soyayya
nan. Ba wani soyayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, an gaishe ku ɗaya bayan ɗaya da fatan ana lafiya. Wannan al'amarin da Maimunatu Abdullahi ta kawo abu ne mai sauƙi. Tun farko dai mun san idan an riga an yi sika uku dai a addinance, in dai musulmai ne, ai aure ya haramta. Kai ta ce ma za ta je ta yi wani aure domin ta dawo gidan shi, ta fita domin ta kuma koma gidan shi, wannan ma haramun ne. To me kuma? Shi ka ce ba musulmai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu koma ga Allah. Irin shi ne annoba, ga shi nan annoba ya sauko mana, muna neman ya za mu yi, muna cikin halin ƙaƙa na ƙayi. Wani irin ikon Allah ne wannan? Ai masifan in ne duk ya same mu, duk irin abin da muke aikatawa a duniyan nan shine i same mu yanzu muke wani hali na cuta ya sauko, coronavirus, wane ne wane ne, duk irin masifa haka ne. Allah dai ya sa mu gane.
Amin.
Allah kare mu. Allah shirye mu gabaki ɗaya. An gaishe ku 'yan Plateau. Ni ce taku yayan Maimunatu Abdullahi, Aishatu Abdullahi. Assalamu alaikum.
To, sannu yayan
Aishatu Abdullahi, mun gode. Yayan Maimuna Abdullahi, mun gode mutuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, ga dai kuma tashi lafiya, ya da kwanciyar ƙoshin lafiya ba. To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan rai da nake so na gwada muku, ina cikin matsala ne wallahi. Mijina yana ko da yaushe yana kwanciya da ni, da safe da rana, duk lokacin da ya komo daga kasuwa sai ya kwanta da ni. Ku gaya min yadda zan yi.
Sirri ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Gaskiya na ji wannan batu da kuka tattauna a kai. Sunana dai Ɗahiru M. Nafi'u daga nan ƙaramar hukumar 'Yan Guru, jihar Yobe, Najeriya. A gaskiya shi wannan mijin tun da ya riga da ya san ya mata saki ukun nan, kuma addinance a shari'ance ma ta aure ya haramta a gare su, in dai ba wani gida ta je ta shiga ta fito ba zai iya mayar da ita. Sannan su kuma iyayen yarinyar nan da suke ta nuna kwaɗayinsu a kan kuɗi, ita yarinyar tun da har ta san haramun abu ya riga ya shiga tsakaninsu hakan nan, idan ya mayar da ita ma zama haramun ne za su yi. To me zai hana ta je ta gayyato malamai su zo su karanta iyayenta ga abin da Allah ya ce, Annabi ya ce akan wannan auren? Saboda duk mutumin da zai san ya aure da wannan ai kun san zaman haramun ne ai. Duk mutumin da ya riga ya sakin da ya riga ya wuce uku, wannan a shari'ance ne kuma addini ne ya riga abun nan ɗin haka. To ni dai shawarar da zan bata a nan shine ta je ta nemi malamai a area anguwansu ɗin wanda ta san ya sani, kuma su iyayenta suna jin nauyin wa'annan malaman, su zo su karanta musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, domin a samu maslaha. Domin shi dama kwaɗayi dama a koda yaushe yana tafiya ne kishiyan saɓanin a ce addini. Idan kwaɗayi ya nan to za ka ga addini ya nan, saboda duk wanda ya kawo ra'ayinsa na kwaɗayi to za ka ga baya tare da addini. Duk wanda ya kawo kuma ra'ayi na addini to Allah ya riga ya nesa da kwaɗayi. Ubangiji Allah ya kyauta. Ni ne naku a koda yaushe mai sauraron wannan tasha mai albarka, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, Ɗahiru M. Nafi'u daga nan ƙaramar hukumar 'Yan Guru, jihar Yobe, Najeriya. Na gode.
Madalla, mu ne da godiya, Ɗahiru M. Nafi'u, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdulaziz, barka da aiki. Hajiya Anti, abokina Shafi'u, ƙanwata Hadiza da ita kanta babbar yaya Maimunatu Abdullahi, da fatan kun waye gari lafiya. Barakallahu fikum.
Wato ni bayanin da zan yi akan wato rigimar siyasar ƙasar Cote d'Ivoire. Wato kun san tun zamanin shi kansa Gbagbo da aka yi zaɓe aka yi ta kashe-kashe da Alassane Ouattara, wato shi ya ba da gudunmawa sosai wajen taimaka ma Alassane Ouattara. Sai ya kasance cewar yau ɗin nan sun ga zai ƙwace mulki, to dole su kulla mai shirri. Ni ban yadda da maganan cewa ya yi sama da faɗi da kuɗaɗe kaza kaza, da can ba a san ya yi hakan ɗin ba, sai yanzu da ya ce ina son mulki, ina son shugabanci. Wannan makircin siyasa ne, kuma zai iya ɗaukaka ƙara saboda kotun da ta yanke mai wannan hukuncin wato ba kotu ba ce ta ƙololuwa ba. Zai iya ɗaukaka ƙara kotun koli saboda babban ɗan siyasa ne kuma yana da ƙarfi. Ainihin kotun koli watakila wala Allah za ta iya canza wannan shari'a. To bayan haka maganan wannan matar, wato gaskiya duka kun yi bayani. Ni kam ina ga wato kun san magana da Hadiza take, wato kuɗi, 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 kuɗi shegin abu ne. Kuɗi zai iya sayan imanin mutane gaba ɗaya, ba wai hankalinsu ba, imani gaba ɗaya kuɗi zai sayi imanin jama'a, imanin mutum. To abin da ya kamata a ce shi mijin nan ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya san yana so ya aikata haramun. Kuma ina ganin mijin nan jahili ne, ya kamata ya koma makaranta ko kuma ya nemi malamai su yi mashi bayani. Kuma ita kanta ya kamata ta kiya, saboda yanzu idan har ta yadda fa, idan har ta yadda, wallahi ko da an ƙara ɗaura aure ba su da aure, zaman karuwanci, zaman zina kawai suke yi. Saboda a ƙa'ida saki uku sai an ƙara mace ta ƙara aure ta kwanta da wani namiji daban, kuma fa za ta ƙara da sharadi za ta yi auren nan ba auren kashe wuta ba, wai ta je ta yi kwanta da wancan ta zamanto kuma ya sake ta, ta dawo ma tsohon mijinta, ba haka ba ne. In ta yi haka ma aure bai yi ba. To abin da ya kamata kuma su ma ƴan uwa su ji tsoron Allah, su san kuɗin da aka ba su ko nawa ko miliyan nawa, ba miliyan 1 ba ya ba su kuɗin nan, na farko za su ga ba za su yi albarka ba, na biyu kuma sun ci haram, na biyu wannan kuɗin sun ci haram. To da su maida ta kamar yadda kuka faɗa, da su maida ta da tafi wannan fannin haram, gwanda ma su ce kawai ta shiga duniya. Ai in za ka sha giya kawai ka sha ta 1000, kar ka sha burkutu yar dala 20. Ai in za ka sha giya kawai ka sha mai tsada. Yawwa, in za a yi haram din a yi babbar haram din kawai, kar ma a tsaya ana wani kame kame. To ni kam ina kiranta ta yi ƙoƙarin fahimtar da 'yan uwanta, ta yi ƙoƙarin nuna ma danginta cewar abin da suna so su aikata haramun, kuma kada wai don ya ce wai zai yi mata komai, kada ya yadda, kada ta yadda. Don ya ce zai yi mata komai, kada ta yadda. Kun gane ba? Kada ta yadda. To bayan haka su kansu 'yan uwan su san cewar abin da Allah zai fushi da su saboda abin da mummunan aiki suke so su aikata. Kuma bayan haka shi din ya kamata ita din kuma ko in ta ga kuma duka sun kiya, sun ki su fahimce ta, ta nemi malamai, ta nemi malamai da dangi da yan uwa da manyan malaman gari da sarakuna, ta yi karansu, ta nemi malaman garin su, limaman anguwansu, ta faɗa masu ga abin da yake so ya faru, da sarakunan garin su ta faɗa masu. In ta ga ba su yi wani ɗauki wani babban mataki a kai ba, ta rabu da su, ta je ta shiga duniya, ta tafi can wani gari, ta je ta samu limamin wani gari, ta samu wani a ɗaura mata aure, ta zauna, ta rabu da dangin su gaba ɗaya. Maimakon abin da za a yi mata sanadiyar jefa ta a wutan jahannama, ba gwanda ma ta rabu da yan uwanta ba. To madalla, ku tashi lafiya.
Barista Yaya, mun gode mutuka. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Mustapha daga Zamfara State. To ni wanga abu ban ma ga abun gaskiya a zauna ana ta cece ku ce akai ba. Ita ma kila kamar dai tana da interest na koma, amma in ba da ba wanga abu ai ko mutum bai yi karatu ba duniya ko bai taɓa zuwa makaranta ba ya san cewa dai an kai saki uku to babu hukumi. To ita ma dai in ba dan gani da kuɗi ba tana da kila ta biɗi wani hadisi ko wani abu mai rauni da ta zauna kai miya na wannan da kawai ta yadda batu ne je kuma in ta koma gida ne to dama ka ta manta akwai aure tsakanin su, ta zauna babu mutunci, to yanzu babu aure ta zauna, to komai biyo baya ta saya makanta. Ni fahimta ta.
Muhammad Al-Mustafa, mun gode daga Zamfara, ƙasar Najeriya, Allah saka.
Assalamu alaikum. Na san kana nan kun saurari tambayar kuma ba ku ba ni amsa ba, ku bani amsa mana.
Akwai wacce ta yi tambaya ne?
Ta yi tambaya.
Me ta ce?
Ba ta amsa na farkon nan ba a ji da kyau ba.
Ni ma ban ji tambayar ba.
Irin Malam Liman ya sake sawa.
Assalamu alaikum. Na san kana nan kun saurari tambayar kuma ba ku ba ni amsa ba, ku bani amsa mana.
Wace tambaya ta yi?
Tambayi Malam Liman.
Malam Liman ya sake mayar mana, ba mu ji me ta faɗa ba.
Awa da sai ka ji tambayar tata? To, shi ma bai sani ba. Mu ci gaba.
Ta sake tambaya.
She ki Sake ka gaya mata sake tambayanta
Eh, gaskiya ya kamata ko in tana sauraron mu ya kamata sake tambayar ko za mu fahimta.
kuma ta nisan
Assalamu alaikum, kuna magana da Aliyu, mai magana Aliyu Ibrahim daga nan Kaduna, Najeriya. Ina so zan yi magana ne, zan ja hankalin manyanmu na Afirkanmu a kan duk wanda ya samu ciwo da za ga an wuce da shi ƙasan waje, sun ki tsayawa su gyara asibitoci kanmu na nan gida. Kowa daga ya fara rashin lafiya ko 'ya'yansu za ka ga an wuce da su ƙasashen waje, ba sun ki tsayawa su gyara asibitoci na gida nan. To kaga wannan irin abin da suke yanzu gashi nan sakamako ya sauka ko ina ba a je ba. Yanzu wannan cuta ta zo ta coronavirus, da talaka da mai kuɗi ba hanyar zuwa ƙasan waje. Don haka ni ina jan hankalin manyanmu na Afirka mu, shugabanninmu, wannan asibitocin da ake renawa na gida namu, su tsaya fa su gyara mana asibitocin nan wanda kowa duk abin da zai faru a tsaya a nan ba sai an kai ka ƙasan waje ba. Ni shawarar da zan ba da kenan in sun ji. Sai na biyu, wannan magana da kuka yi na sirrin gida, wannan shi wanda ya saki matan shi saki uku yana magana cewa a damar ita yana da kuɗi. To in shi bai makarantar islamiyya ba, bai san yadda addinin mai tsara ba. Ai duk mutumin da ya saki matan saki uku ba aure tsakanin su. In kuma zai je can ya wani addinin gargajiyar shi ne can, to wannan shi ya rage na shi. Kuma ita wannan matan shawara take nema, in ta saki ta koma, wallahi abin da ya faru baya sai ya wuce na gaba.
Haka ne.
Don haka a sa Allah a ciki, Allah ba a mai wasa, ƙarya ne. Don haka mai magana Aliyu Ibrahim daga nan Kaduna, Najeriya. Assalamu alaikum, na muku fata alheri.
Madalla Malam Aliyu Ibrahim, mu ma muna maka fatan alkhairi daga jihar Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mai magana Abdulmalik ne daga Jamhuriyar Nijar a garin Damagaram. To gaskiya wannan maudu'an da kuka kawo ku suna da amfani sosai ku. Na farko dai zan yi magana akan abubuwan da aka tattauna akan ƙasar Ivory Coast da Cote d'Ivoire. To a gaskiya ni Alassane Ouattara, a shugabannin Afirka nan ku gaskiya ban gaba shugaba ne ko wanda dai a ne yanzu wanda suke mulki wanda yake da son ci gaban ƙasashe ko da sauransu irin shi babu shi ko. Tunanin wanda suke kawowa kawai ne yanzu duk wannan ba me yake suna kansu kawai suka sani, kansu ne suka sani. Kuma bai yi wa matasa su suka san matsalolin ƙasashen su ko su suka sani. Wayannan dattijawan da duk su ne tun waye da kakanni su ne wannan, har yanzu babu wani ci gaba. A babu wani ci gaba da ka sani wanda za a ce wani yayi, amma dole matasa su ne suke ganin abubuwa na zamani da dama abubuwa wanda su suke da kishin ƙasashe. Amma wayannan kowanne kawai yana yi ne dan aljihun shi, iyalan shi. Sai kuma abu na biyu akan maganar wanda ya saki matar shi saki uku ko amma. To a gaskiya ko abin yana da rikitarwa ko dan saboda menene dalili? Shi yana ganin yanzu shi a saboda dalilin kasan haka Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda zai ya saki matar shi ko saki uku, to Allah zai jarabe shi da santa ko a lokacin da babu damar maida ta a lokacin. Yanzu shi ne ko yanzu shi kuma yanzu duk hanyar da zai bi maimakon ya ce dan ta dawo gida ita ce yake biye bi. Alhalin yanzu a babin shari'a aka zo a musulunce tambayar ta ce za a yi ko da sauransu kaza kaza, shi kuma tambayar za a yi ya ce a saki ɗaya mata biyu mata, dole ita za a ba haƙuri ko da sauransu ta koma.
Wannan kuma tsakanin shi ne da Ubangiji. Allah dai ka sa mu dace ko.
Abdul Malik, mun gode daga Damagaram, ƙasar Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyan yau, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Maza su ji tsoron Allah. Wallahi maza su ji tsoron Allah.
Shaf.
Maza na da wani nuna isa, wato daga an abu kaɗan ya faru sai su ce wa mace sun sake ta, sun mai da shika ma wato abin wasa ne. To wallahi shika ba abin wasa ba ne. Shika idan aka yi shi, al'arshin Allah ma girgiza yake yi.
Bare har a ce
Saboda haka maza su mai da hankali, shika ba abin wasa ba ne. Wannan mata idan lallai mijin ya musanta cewa shi bai sake ta ba, to ta haƙura ta koma. Ta haƙura ta koma, zunubi a kansa tsakaninsa da mahaliccinsa. Idan lallai ya sake ta ya ce bai sake ta ba, to shi da Allah, Allah ai yana gani. Ita ba ta da wani laifi. Iyayenmu kuma gaskiya a rage kwaɗayi. Domin kuɗi sai ya kai su ma ga hallaka. Iyayenmu a rage kwaɗayi gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam Fatima Hassan. Mun gode.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, sunana Shamsuddin Abdullahi daga Kaduna State, Nigeria. Tsakani da Allah, shawarar da zan ba ita wannan mata, in har ta sake ta sake koma gidan wannan mijin, to wulakancin da za ta gani a gaba sai ya fi wanda ta samu kanta a halin yanzu. Tsakani da Allah. Na gode, sai an jima.
Muwa mun gode Malam Shamsuddin a jihar Kaduna, ƙasar Najeriya. Allah saka.
Assalamu alaikum 'yan Hausa Bakwai, ina gaishe ku da fatan alkhairi. Wannan shirye-shiryen kunnan yana yi mini daɗi sosai. Akan wannan mace gaskiya tana da gaskiya, kuma ina roƙon Allah ya shirye mu kuma Allah ya sa mu gane gaskiya.
Amin summa amin. Madalla baiwar Allah, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai TV ne muku fatan alkhairi kuma da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya. Barka da ibada. Malam Abdulaziz Garba ne maka fatan alkhairi tare da bakinka da suke kan furjin. Su kuma na gaida Shak Zamani. Masha Allah, ne muku fatan alkhairi kuma muna sauraron ku a layi. Wannan shirin da kuke yi yana da amfani matuƙa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara ilimi da basira da ɗaukaka a faɗin duniya. Ni ne naku Nazir Abdul wanda aka fi sani da Zafafa Goma. To a huta lafiya.
To madalla ya Naziru, mun gode. Ka huta lafiya. To kafin mu rufe, ana sanar da mu dai shikenan ko saututtukan. Abdulmalik Ibrahim a Facebook yana cewa assalam, barkanku da warhaka, fatan kun waye gari lafiya. Ni ma dai kamar a kullum ina sauraron ku a koda yaushe kuma ina jin daɗin kasancewa tare da ku domin shirye-shiryen ku suna da matuƙar amfani da tunasarwa. Ina muku fatan alheri a koda yaushe, Allah ya ƙara basira. To amin summa amin. Sai kuma shi Abdullahi Sani ya ce salam, Allah ya saka muku da alheri, naku Abdullahi Jabi a Abuja. To godiya ta musamman musamman ga waɗanda suka tura mana saututtukansu. Bara mu ji kalma a gurguje, ba mu da lokaci. Maimuna Abdullahi, kina da magana ta ƙarshe a gurguje?
Eh, zan fara dai jan hankalin waɗa masu kira. Ina so na ja hankalinsu kuma masu sirrika da Allah su dinga turowa ta lamban WhatsApp, su yi ƙoƙari su daina kira ta wato shi wannan layi, a dinga dai turowa ta WhatsApp.
Haka ne.
Za mu fi kuma bayan shiri. Domin a cikin shiri hakan nan ana kira ko kuma ana turo da saƙonni Yawa, za a iya saurari muryan ku.
za a iya saurara kai tsaye. Hadiza Isa.
Magana ta ta ƙarshe ita ce, wato zan ja hankalin wannan baiwar Allah da ta wato kama na matsalar ta.
Idan dai mijin ya musanta bai sake ta ba, idan har ila yau ita kuma ƙaunar shi yana cikin zuciyarta, za ta iya koma gidan shi, wannan laifin da ya aikata kuma tsakanin shi da ubangijinsa. Idan kuma wato ba ta ƙaunar shi kwata-kwata, shi ta fita da hanyar shi da ta Allah ya sauka mata da miji na aure, shi kuma Allah ya sauka mishi da mata Ta gari, Allah ya bar su tare.
Ta gari.
Ina yi ma ɗaukacin al'umma Hausa Bakwai kuma wato barka da watan Ramadana.
Haka take.
Allah ya sa mu wato mu yi wato azumin nan cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu gama ta cikin ƙoshin lafiya. Allah ya nuna mana wato ranar sallah.
Amin sun amin. Mamman Shafi'u.
A gaskiya ya kamata wato yanayin da abin ta zo da ɗan kace na ce a ciki, su yi ainihin wato kai wannan matsalar gaban wato manyan malamai inda za a fi warware musu matsalan ba tare da wato sun samu wata matsala ba.
Haka ne. Haka ne.
Ya kamata wato su je inda za a warware musu, kar shakku wato ya kasance a cikin zukatansu, nake ganin insha Allah.
To a cibu a gurguje, Mamman na sai ce lokaci yayi, mun zarce lokaci.
To mu dai muna ce wa wannan yarinyar cewa ta dage, ta wato kar ta koma wannan gidan saboda abin da ya saba zai ci gaba da yi.
Haka ne.
Kiran da muke yi mata kenan, ta dage kuma kar ta bi abin da iyaye suke faɗa.
Haka take. To, godiya ta musamman ga ilahirin al'umma musulmin da suka saurare mu a daidai wannan lokaci, Allah ya saka da alheri. Sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, za mu zo muku da sabon shirin Duniyar Mu a Yau. A madadin waɗanda suka taimaka wajen gabatar da shi, Mamman Saliu Garba wanda ya kula da kyamarori, sai kuma Mamman Nasir Liman wanda shi ya baku damar tura da sautukan ku, mai kula da na'ura sai ni Abdul Aziz Garba da sauran abokan aikin nawa muke cewa da ku mu haɗu gobe da ƙarfe 10 na safiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da.